To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi wannan saurayin kakarsa ta yanke saƙa bisa yadda Abdul B yake faɗa masa zai masa wa'annan abubuwan. Duk mutumin da ya san Abdul BK ya san mutum ne nan mai faɗa da cikawa. Bai ma ce zai yi ba ya yi, balantana kuma fita daga bakinsa ya ce zai yi masa. Wannan dalilin ne yasa ake cewa arzikinsa ya ƙare. Wannan dalilin ne yasa mutane suke ta cece kuce bisa yadda ake ta ganin Abdul BK ya yi abin da ya dace, sannan kuma ya nuna wa wannan masoyin nasa halacci. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Wannan dalilin ne yasa Abdul BK ya fito yawa duniya bayani, kuma shi ma sauran ya fito yawa duniya bayani dalla-dalla bisa yadda yake cewa shi duk duniya ba shi da masoyin da ya wuce Abdul BK. Har yake infaƙin yake cewa idan aka cire uwarsa aka cire ubansa, ba shi da masoyin da ya wuce Abdul BK a faɗin duniya. Hakan ne yasa ya ce idan Abdul BK bai zo kansa ba, ya ce bai ga abin da zai sa isa ko ba. Sannan kuma ya ce idan Abdul BK bai zo ba ya taro shi ba, ya ce zai faɗo daga nan saman ya fasa, ko da zai mutu shi ya ce wannan bai dame shi ba. Hakan ne yasa Abdul BK da shi da su Bado suka yi ayari, suka yi gangamin taro, suka dira a ƙarƙashin gadar Lado. Wannan zancen da muke gaya muku, muna karanta muku shine daga jihar Kano, daidai gadar Lado, bisa yadda abin ya faru a jiya jiya. Wannan bawan Allah ya samu goma ta da sannan kuma arzikinsa za a iya cewa ya bayyana bisa yadda Abdul BK ya yi alƙawari, ya ɗauki niyya ya ce zai masa wa'annan katafaren abubuwan. Hakan ne yasa wani ɗan mutuwar zuciya shi ma ya kwaɗayin shi da ma shi ya yi abin da wannan matashin ya yi, saboda ya ji abin da Abdul BK, iya abin da Abdul BK ya bashi, banda abin da jama'a suka dinga haɗa masa. Ya samu kuɗi sama da kimanin naira miliyan 18 bisa yadda ya nuna wa duniya ya yi alhini, kuma ke cewa shi fa akan Abdul BK babu abin da ba zai ba, sannan kuma babu inda ba zai shiga ba. Wannan halaccin ne da Abdul BK ya gani ya ji daɗi kuma ya ji farin ciki a zuciyarsa. Yace shi ma dole sai an waye shi, ma'ana shi ma dole sai an masa goma ta arziki. Ba kowa ne ya hana shi durgowa daga sama ba face Abdul BK. Kakakin 'yan sandan jihar Kano daga Bompai ya yi tattaki shi da kansa a gurin, yake ce masa isa ko ba mai dukansa ba mai zaginsa, amma ya ƙi ji kuma ya ƙi yadda. Sai da Abdul BK ya zo yake cewa isa ko, isa ko tukunna, Abdul BK ɗin ya ba shi dama tukunna ya samu isa ko. Hakan ne yasa aka tabbatar da lallai wannan masoyin na Abdul BK ne gaskiya ne. Duk inda ake neman masoyi, Abdul BK gaskiya iya da masoya, kuma abin da yake halayyar ce take bi masa. Hakan ne yasa Abdul BK yake ƙara gawa duniya kuma yake ƙara shelanta wa duniya. Babu abin da zai ce wa Ubangiji sai dai godiya, tun daga shi nan har wani zawo sama saboda shi, kuma har za a ce isa ko yake sakowa, dole sai da ya zo da kansa ya ce isa ko. Ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Abdul BK, abubuwan da yanke zai yi wa wannan matashin. Hakan ne yasa yake fara tambayarsa gidansa da suke ciki, da farko gidansu ne ko kuma a'a gidan haya ne, sannan kuma menene sana'arsa, sannan kuma ina yake so ya ci gaba da karatu, sannan kuma bayan haka wace sana'a yake so ya ci gaba da yi. Hakan Abdul BK ya tambaye shi, ya ce duk abin da yake so kuma duk abin da yake nema ya faɗa masa, shi kuma ɗau alƙawari zai masa ko da ya kai kimanin naira miliyan 1000 ne, ya ce zai masa. Wannan dalilin ne yasa mutane maƙiya suke dinga cece kuce akan abubuwan da Abdul BK ya fito cewa zai wa matashin nan. Duk mutumin da yake neman ka da ci gaba kuma ya tabbatar da masoyinsa ne shi, yana son sa sosai.